الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddare mu da kaiwa wannan yammaci na Litinin, a aka ko? Na Litinin, wadda yake 21 ga watan 4, bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wacce kuma ta yi daidai da 13 ga watan 10 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci muna karanta wannan littafi na Minhajul Muslim a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce almarhum Sheikhu Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya ƙaddare shi da kafa wannan ƙungiya ya ta wa'azi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba mu gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ‘yan uwanmu da suka rigaye mu da imani. Allah maɗaukin sarki ya yafe musu kusakuransu. Mu da muke raye daga kan jagoranmu, khalifansa na farko, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da wayanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora baki ɗaya daga national zuwa rassa da mu mabiya, mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, muna roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. Alhamdulillah, in ba mu manta ba, sati da ya gabata mun faro fasali na biyu wadda yake magana akan imani da rububiyya ta Ubangiji, ba mu ida ba. A yau darasinmu na huɗu za mu tashi inda malam yake cewa tafarradahu ta'ala bil mulki li kulli shay'in. Allah Maɗaukakin sarki ya kaɗaita da mulkin kowane abu, shi ba shi da ɓangare, ba shi da iyaka, kowa da komi nasa ne, shi ya mallake shi. Saɓanin mulkin duniya, bai wuce a ce kai ne mai anguwa, a kai ne sarkin gari, a kai ne kansila, kai ne ciyaman, gwamna, shugaban ƙasa ko? Na ji shi kenan. To shi kuma Allah kowa da komai shi ne mai mulkinsu, babu wani sama da shi. Wa tasarrufihi al-mutlaq fi kulli shay'in. Sannan kuma sarrafa al'amari sake cikin kowane abu ba mai yinsa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Na sha faɗa na ce duk girman mutum, duk mulkin mutum, akwai mai ce masa kul, kuma sai ya tsaya. Kar ka yi, sai ya ce ba zai yin ba, ya haƙura. Ko ya ce ba zai yi ba, ce i, kuma ya yin dolinsa. To banda Allah, Allah shi ke yin abin da ya so, ba mai tuhumarsa, ba mai cewa komi. Sannan wa tadbirihi li kulli shay'in, jujjuya al'amura gaba ɗaya na kowane abu yana wajen Allah Maɗaukakin sarki.
Wannan dalatun ala rububiyyatihi, wannan ya mana nuni cewa shine Rabbu, mai ronon kowane irin abu. Idminal musallim bihi, domin duk wanda yake miƙa wuya zuwa gare shi, wato lada kafatal bashari, ga dukkan ainihin ɗan adam, annal insana ka gairihi, kamar mutum da waninsa, minal ka'inati, daga dukkan kasantattu, hayyatan fi hazal wujudi, wadda suke raye a cikin waɗannan samammu, la yamliku alal haqiqati shay'an, ba wadda yake mallakan wani abu a bisa haƙiƙa. Sai dai ka zamo kamar wakili ko duk wani abin da ka ji kana ce nawa ne, to Allah zai iya ƙwace shi kuma ba yadda ka iya. Shi kuma Allah ba abin da yake gurinsa ba mai kwacewa. Kaga bambancin kenan. Kana da abunka, wani zai ce miƙo, ka miƙo, ko ba don Allah ba, kuma za ka ba da. To ba mai yi wa Allah Maɗaukakin sarki haka. Bidalili annahu yakhruju awwalu ma yakhruju ila hadha, da dalilin cewa lallai shi yakan fidda farkon kowane abu, abun da zai fitar zuwa ga wannan alwujudu samamme, arul jismil hasir ko hasir ra'asi, wato wadda yake zai aukar da shi na jiki, wadda yake babu komai gare shi, shi Allah maɗaukin sarki, hafil qadimina, waɗanda suke ainihin daɗaɗɗu kasantattu. Wa yakhruju inda ma yakhruju minhu mufaraqan lahu, sannan kuma yakan fudda abin da ke gare shi ya raba shi da shi, laisa ma'ahu shay'un, ba shi da kowane irin abu, kowane irin abu, siwa kafnun yuwari bihi jisadahu, face abin da za a ainihin samu na likafani wanda za a lulluɓe jikinsa. Wata duk abin da ka mallaka a duniyar za ka bar shi, ba abin da za ka samu ka tafi da shi sai abin da za a sama ɗan likafani na irin kowa. To fa kaifa idan yasihu an yuqalu, to ya zai kasance ya inganta a ce innal insana maliku li shay'in, cewa wai ɗan adam ya mallaki wani abu, alal haqiqati, bisa haqiqa, fi hazihi alwujudi, a waɗannan samammun abubuwa a bayan ƙasa. Yasan ce wakili ne kowane abu in mutum ya mallake shi matsayin kamar wakili yake, ba haƙiƙanin nasa ba ne. Allah yana iya karɓa. Saɓanin shi Allah kowane abu nasa ne, ba mai ƙwata hannunsa, kuma ba mai cewa ya bashi dole ya bashi. Wa iza batala an yakuna al-insanu, idan kuma wato ya kasance mutum duk girmansa ko duk gwarzantakansa ya kasance ba zai zamo wa huwa asharafu hazihi al-kainati, ya zanto shine maɗaukaki akan waɗannan kasantuntu ba, malikan li shay'in minhu ma, ya zamo shine mamallaki na wani abu daga cikin su. To fa minal maliki idan, famanil maliku idan, to waye mai mulkin kuma? Al maliku huwa Allah, ko kuwa mai mulkin shine Allah, tunda an ce dan adam dai ba shine mai mulkin al'amarin haƙiƙan ba. Wallahu wahdahu, Allah shi kaɗai yake, wa biduni jadlin, kuma babu wata jayayya, Allah shi kaɗai yake, babu wani. Duk wanda zaka tambaya waye kaza, ya ce Allah, waye kaza Allah, waye ba mu kaza Allah. Inda ake samun matsala shine wajen me? Wajen bauta. Nan za a samu damuwa. In an zo bauta, wani ya ce ba zai bauta Allah shi kaɗai ba, sai ya tsarma da wani abu. A nan ya samu damuwa. Wala shakka wala raiba, babu shakka babu kokonto, wa ma qila wa sullima fi malikiyati, abunda aka ainihin ce ko aka miƙa wuya wajen mallakarsa, wa yusallimu kadhalika fi tasrifi, aka miƙa kuma wato cikin ainihin sarrafawarsa, wa tadabir, da kuma jujjuya al'amura, li kulli sha'anin, ga kowane sha'ani, min shu'uni hazihi hayati, na rayuwa, ma'ana wannan sha'ani na wannan rayuwa, wali amrillahi idan, to ya zamo mai da umarnin Allah maɗaukin sarki. Lahiya siffatun rububiyya, wannan ita ce siffa ta rububiyya ta Allah, alkhalqi, ta halitta, wal rizqi wal mulki, at-tasarruf, Tadabir wa qadiman qad sallamaha. Yace wajen ainihin siffa ta rububiyya shine yake kasancewa mai halitta, mai azurtawa, mai mallakar abu, shine mai mulkin, shine mai jujjuya al'amura, shine mai sarrafa abin da ya so. Ƙadiman, tuntuntuni, qad sallamaha akabiral wasnaini min ubadatul asnam, ai manya-manyan ainihin masu bauta ma guda biyu, wato waɗanda suke bautar gumaka, sun miƙa wuya akan wannan, cewa Allah shi yake da wannan. Sajjala zalikal qur'anul karim fi ghairi suratin, kuma Allah maɗaukakin sarki ko ce alƙur'ani ya ainihin sattara mana, ma'ana ya rubuta mana ba guri guda ba cikin wannan alƙur'ani, ba sura guda ba, min suwarihi, daga surorinsa. Allah yana gaya mana cewa: Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah. Faqul afala tattaqun. Fadhalikum Allahu rabbukumul haqq famaza ba'da al-haqq illa ad-dalal. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa a suratu Yunus, ya ce, ƙul, gaya musu, man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa ke azurta ku ne sama da ƙasa, ya saukar muku ruwa, arzikin ya fito daga ƙasa, wa yake wannan? Amman yamliku sam'a wal absar, wa ya mallaki ji da kuma gani? Wa man yukhrijul hayya minal mayyit, wa ke fudda rayayye daga matacce? Wa yukhrijul mayyita minal hayyi, ya fudda matacce kuma daga rayayye, ya fudda rayayye daga macecce, ya fudda macecce daga rayayye, wa yake irin wannan? Wa man yudabbiru al-amr, wa ke jujjuya al'amura? Duk tambayoyi ne Ubangiji yake ta jera su. To koma dai ba amsa, Allah ya ce fa sayaquluna Allah, da sannu za su ce Allah ne, don babu wanda zai ce ma ba Allah yake waɗannan abubuwa ba. To in suka baka wannan amsa, faqul afala tattaqun, in kun san Allah yake wannan abu, to ba za ku zanto waɗanda suke masu jin tsoron Allah ba, ku zanto kun sa Allah a gaba, shine komi naku. Fazalikumullahu rabbukumul haqq. To wannan fa da kuka ambata cewa Allah shi yake waɗannan abubuwa, to shine fa ubangijinku Allah wadda yake na gaskiya. Ma'ana rabbukumul haqq, ubangijinku wadda yake na gaskiya, shine yayi waɗannan abubuwa baki ɗaya. Sannan ku sani kuma fa maza ba'dal haqq, tunda kun fahimci gaskiya, babu abin da ke bayan gaskiya fa illa dalal, sai bata kawai. In mutum ya riga ya gane gaskiya, to ba wata gaskiya kuma da za su sake bayyana masa, in dai gaskiya ya gane, sai in daman ba gaskiya ya gane ba. Amma in gaskiya ce ka gane, to nan za ka tsaya daram dakam. Kuma babu abin da yake gaskiya kamar littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko akwai? Babu. Saboda haka lokacin da mutum ya fahimci Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to ba wata tatsuniya kuma da za ta ɗauke shi, inda ya gane da gaske. In ka ga ya ƙaura ya koma wani guri ko ya sake juyawa wani gefe, to bai fahimta ba, daman bai gane gaskiyar ya gane ba, wata manufa ce kawai ta zo da shi, za ka dole kuma ya koma. To wannan kenan. Sai kuma faslu sani ko alfaslu thalis, fasali na uku. Shi fasali na uku, al'imanu bil ilahiyyati Allah ta'ala lil awwalina wal akhirin. Shi kuma zai magana akan abin da ya shafi allantakar maɗaukakin sarki ga mutanen farko da na ƙarshe. Allahn shi ne Allahn tuntuntuni, kuma ba radda zai canza. Tuntuntuni tun babun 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 ma shi yana nan, shi ne Allah. Haka yake, haka yake kuma tabbatacce, kuma har ƙarshe shi ne. Akwai lokacin da ba kowa ba komi sai shi. Tun da can farko haka, haka ƙarshe kuma zai kasance. Ba shi da ranar farko, ba shi da ranar ƙarshe, shi Allah Maɗaukakin sarki. Ɗan adam duk yadda ya kai da daɗewa, za a yi tarihinsa, an haife shi ran kaza ga watan kaza. Wata ran kuma sai ka ji ana ce ya mutu ran kaza ga watan kaza. Ba a wuce haka. To Allah ba shi da wannan. Ba ka da tarihin Allah.
Ka ce Allah akwai zamanin da babu shi, hijira na da kaza ko kuma a miladiya tana da kaza aka halicci Allah, a'a. Amma ai kaga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da ke mutum ne, yana da tarihi ko? Ana ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam 12 ga watan Rabiul Awwal, shekarar giwaye, ba haka ake ba da tarihinsa ba? To saboda kaga shi halittacce ne, halittacce kuma labudda ya zanto yana da tarihi. Yu'minu al-muslim bi uluhiyyati Allah ta'ala li jami'il awwalina wal akhirina. Idan mutum musulmi ne, to zai yi imani da allantakar Allah, wato ga dukkan al'umma na farko da na ƙarshe, wa annahu la ilaha ghairuhu, cewa babu abun bautawa in ba shi ba, ba wani abun bauta in ba shi Allah Maɗaukakin sarki ba, wala ma'abuda bi haqqin siwahu, babu kuma wadda za a bautata wa bauta wacce take ta gaskiya in ba Allah ɗin ba. Ashe ana samun wasu bautar kenan. Akwai bautar da za a yi amma ba ta gaskiya ba ce. Mai bauta wa gunki, mai bauta wa dutse, mai bauta wa ruwa, mai bauta wa saniya, masu bautan rana, masu bautan wata, masu bautan taurari, masu bautan itatuwa, masu bautan son zuciya, masu bauta wa waliyai ko shehunai ko da dai sauransu. Duk ana samu ai. To amma kaga ita ba bauta ce ta gaskiya ba. Bauta ta gaskiya ita ce ka bautata wa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kowa, kar ka haɗa shi da kowa. Ya ce wa zalika li'adillatin naqaliyya wal aqliyya attaliya. Ba haka na aka faɗi maganar ba, saboda akwai ainihin hujjoji wadda aka cirato su daga littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai na hankali, a hankalce a kwatanta ma hankalinka ya ɗauka, waɗanda za su zo nan gaba za mu gani. Wali hidayatillahi ta'ala lahu qabla kulla shay'in, da kuma shiryar Allah subhanahu wa ta'ala kafin komi, id man yahdillah fa huwa al-muhtadi, domin duk wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wa man yudlil fala hadiya lahu, wanda kuma Allah ya kaddara masa bata, to baka isa baka shiryar da shi, duk iya wa'azinka, duk yadda zaka faɗi magana, duk rarrashinka, duk lafuzzanka, haka zaka bar shi, ba abin da zaka iya da shi. Don haka ashe kenan shiriya Allah ke yin ta, kuma ba a alfahari da ita, sai dai a ta addu'a, rabbi sallim sallim. Za ka ce ai mu shiryayyu ne, garanti. A'a, sai radda ka mutu nan ake tabbatar da ka shiryan, nan za a yi yabo, a faɗi ka a faɗi alkhairinka. Amma dai in kana raye kam tukunna, to a ta ƙoƙari, a ta fama, a ta yadda za a yi a samu a kuɓuta da duniya lafiya. Al'adillatun naqaliyya, hujjoji wadda aka cirato su na farko, ya ce shahadatuhu ta'ala, shaidar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi da kansa, wa shahadatul mala'ikatihi, da kuma shaidar mala'ikunsa, wa ulul ilmi, da kuma masu ilmi, ala uluhiyyatihi subhanahu wa ta'ala, a bisa allantakarsa shi mai girma da ɗaukaka. Faqad ja'a fi surati Ali Imran qawluhu, haƙiƙa ya zo a cikin suratu Ali Imrana faɗinsa maɗaukakin sarki ya ce shahidallahu annahu la ilaha illahu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul Hakim. Allah da kansa ya ce shahidallahu, Allah ya shaida, shi ya faɗa ya ce kuma ya shaida. Me ya shaida? Annahu la ilaha illa huwa. Da kansa ya ce ku sani babu ani abun bauta, tabbas babu abun bauta da gaskiya sai shi wa Allah. Da kansa ya faɗi wani magana, ya ce ba shi ba. Wal mala'ikatu, haka nan mala'iku sun shaida haka. Wa ulul ilmi, ma'abota ilmi kuma qa'iman tsaye suke bil da yin adalci cikin bautar Allah Maɗaukakin sarki, cikin dukkan abubuwa da suke kasancewa. Sai ya ƙara cewa la ilaha illa huwa, kaji ƙarin tabbaci cewa fa babu abun bautawa da gaskiya sai shi ɗin nan dai da ya ba da shaida da kansa.
Ya ƙara wata siffarsa ya ce al'azizu mabuwayi, alhakimu mai hikima. Duk wani wanda za ka ce kai wani akwai hikima, to bai kai Allah ba. Allah shi ne a'ala wajen hikima, shi ne kuma mafi girma sama da komi da kowa. Na biyu kuma ya ce ikibaruhu ta'ala bi zalika fi ghairi ayatin min kitabihi al-aziz, ba da labari da Allah subhanahu wa ta'ala da yi akan wannan cikin aya, cikin litta aya, wato fi ghairi ayatin, ba cikin aya guda ɗaya ba, min kitabihi al-aziz, daga cikin littafinsa mabuwayi da aka ce kitabun azizun a'jazan nasu kulluhum, littafi ne buwayi gagara misali, ya gagari kowa. Duk iya larabcinka, duk iya balagarka, duk tasrifinka, duk mantikinka, baka isa ka yi kalma wacce ta yi kama da ta Alƙur'ani ba. Taƙila in ka rubuta ma can an jima sai ga nan ka yi kuskure. Alƙur'ani ka taɓa je an ce alif ɗin nan ba shi ba ne, da ifi ne ko a ƙarinsa aka yi? Haka yake tuntune, kullum haka za ka ji ana karanta shi. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Allah maɗaukin sarki yake gaya mana cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah nan dai wadda la ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya sai shi, alhayyu raye yake, qayyum tsaye yake, la ta'khudhuhu sinatun, gengedi bai taɓa kama Ubangiji ba, wala naumun ko bacci. Duk inda kaji ana an gaje, ai kuma an samu matsala, gajiya ta sa ko yunwa ko. To in aka ce kuma kana gengedi, akwai abin da zai wuce baka sani ba, ko kuwa? Musamman ka samu wata 'yar kusurwa ka jingina, gengedin yayi nisa, sai al'amura su zo su wuce baka sani ba. To in aka ce Allah na gengedi, ashe wani abu za a yi bai sani ba. To sai zama na gengedi ma ba zai kama shi ba, bare ma wai haya kwanta yayi bacci. An yi gengedi ma, ka yi gengedi ma wani abu ya wuce, bare in kai bacci. Akwai wanda fa in yayi bacci zaka iya sa shi a makara ka tafi da shi. Allah, tsaban nauyin bacci, ka sa shi yadda ka san ka sa gawa a makara, watakila ka sa shi a mota maka ta tafiya da shi, sai dai ya tashi ya ga kansa a wani gari. Allah ya sauwaka. To Allah maɗaukin sarki shi gyangyaɗi ma bai taɓa kama shi ba, bare bacci. Allah maɗaukin sarki ya sake gaya mana har yanzu a Suratul Baƙara, ya ce wato wa ilahukum ilahun wahid, abun bautar ku abun bauta ne guda ɗaya tak, la ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya sai shi, ar-rahmanu mai rahama, ar-rahim mai jin ƙai. Rahamaniya ta Allah ta game kowa a duniya, ya ba wa mai imani, ya ba wa musulmi, ya ba wa kafiri, ya ba wa shaidani, ya ba wa addakari, ya ba wa mai zaginsa, ya ba wa mai yabonsa, kowa ma zai ba shi duniya. Shi yasa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman amana wa liman la yuhibbu, amma wala yu'ti al-imana illa liman yuhibbu. In dai duniya ce Allah zai baka, ya bawa wanda ma yake so da wanda baya so, duk zai bayar. Sai ya kwana zagin Allah, ya kwana sabawa Allah, gari na wayewa a ce gari ba ta zo ta guri kaza, an ci kaza kaza, kamfanin sa an yi kaza, waye waye waye, lafiya lau. Kai kuma ka kwana sallah, ka kwana karanta Alqur'ani, ka kwana zikiri, eh? Gari na wayewa ce ba dumame ko kuwa? To ka ga wannan abu ne na Allah, duniya ce ita, duniya kuma ba komai ba ce, kuma wannan ba ƙinka aka yi ba, haka Allah ya ƙaddara maka, kuma ƙaddararka haka take, haka za ka haƙura kuma. Shi yasa duk matsayi da Allah maɗaukin sarki ya yi ka, to ka tsaya a gurin. In ka ce sai na yi, to za a samu matsala. In ba a sa'a ba za a yi zamba cikin aminci ko a zama ɓarawo. Ba ka ce sai ka yi ba, kaga ta kowace hanya kenan. Ba a ce kar ka nema ba fa, a'a, za ka nema, amma dai neman a bi hanyar da ta dace saboda a samu abin da yake mai albarka. Sannan Rahim, Mai jin kai ne. Kaga shi kuma wannan a lahira kenan, yana jin kan masu imani, sun yi da'a a duniya, sun yi masa biyayya, duk abin da ya faɗa sun aikata iya gwargwadon iyawarsu, hani sun yi ƙoƙari sun bari, to sai su samu rahamaniya tasa. Wa qala li nabiyhi Musa alaihi salam, Allah ya gaya wa Annabi Musa alaihi salam a suratu Taha, yake cewa: "Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'abudni," ko fa'abudni, ka bautata mini. Yace ka sani innani ni, inji Allah maɗaukin sarki, sai sake cewa ana Allahu, ni ne fa Allah wadda la ilaha, babu abun bautawa da gaskiya illa ana, sai ni. Ka ji kan kalmomin duka ba ya ce innani, sai ya ce ana Allahu, ya ce la ilaha illa ana kuma har yanzu. Don haka fa'abudni, ka bautata mini. San ku annabin Allah dama in ya zama annabi ka ya san Allah yake bautawa. To amma ka duba duk matsayin annabtar tasa, shi ma ana ƙara gaya masa. To ina gani, ina ga kai, ina mu muka fi cancanta kullum a tuna mana da wannan. Annabawan Allah da ba sa sabo, kusakure ma Allah ya tsare su da shi. Sannan wa qala li nabiyyihi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya gaya wa annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin surarsa da ya suna da ita Muhammad, ya ce: "Fa'alam annahu la ilaha illallah." Ka sani ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu la ilaha, yadda al'amarin yake, babu fa abun bautawa da gaskiya illallahu, sai Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. Kaga shi ma kamar kashedi ake masa, ka san da cewa babu wani abun da fa za a tsarma bauta da shi sai Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Wa qala mukhbiran an nafsihi, ya kuma faɗa mana, yana ba da labari game da kansa shi karan kansa a suratul Hashri, sai yake cewa: "Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus." Kaga nan karan kansa yake faɗa da kansa da yake faɗan kansa. Yace huwa Allahu, shine Allah. To kuma Allah ne yake magana ai. Sai ce shine Allah allazi la ilaha illa huwa, wadda babu abun bauta da gaskiya sai shi Allah ɗin. Kuma shine alimul ghaibi, masanin abin da ke fake, wa shahada, da fili. Yanzu kai filin kake ma, in wani ya biyo bayan ka ma bakka gane waye, wataƙila ya zo sab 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 ya rafka ma sanda ma, ko kuwa baka gan shi ba yana bayan ka. To bare abun da yake wani guri ko yake wata anguwa ko yake wani abu, ha mutum ya raya ma cewa ya san abin da za a yi gobe ko za a yi jibi, kuma ka yadda ka amince, ka sake layi. Ba wanda ya san wannan sai Allah. Duk abin da ke faruwa a duniya Allah yana sane da shi. Abin da ke faruwa cikin ƙasai Allah ya sani. Abin da ke faruwa cikin sammai Allah ya sani. Allah yana nan ko ina bi ilmihi, da iliminsa, ba wai da zatinsa ba. Ilimin Allah ya kewaye komi da kowa. Yasa ka ce wa huwa aqrabu ilayka min hablil warid, ya fi kusa da kai shi Allah fiye da jijiyarka ta wuya. Zan ku jijiyar wuyanka dai ba da kake rabuwa da ita. In ka rabu da ita kuma ka rabu da duniya, koko da zarar ka ga an yanka wayannan jiyaji na gefen nan da to shikenan kwana ya kare. To saboda haka Allah madaukin sarki ya san wannan, kuma abin da yake fili ma ya sani. Huwa rahmanur rahim, shine mai rahama kuma mai jin kai. Ya sake ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, shine fa Allah wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. Sai ya ce almaliku, mamallakin kowa da komi, alquddusu, tsarkakakke. Allah Maɗaukakin sarki tsarkakakke ne a haɗa shi da wani wata ƙazantar mutum ne ko aljan ko dabba ko shaiɗan ko mame, Allah ya tsarkaka. Abu na uku kuma ikhbaru rusulihi alaihimus salatu wassalam bi uluhiyyatihi ta'ala. Na? Ok, ni iya ne tsaya.
Al-Quddus ba? Na kuɗin zamani ne an ƙara ba. To na ukun sai ya ce ba da labari da manzanninsa suka yi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da Allantakansa maɗaukakin sarki. Wa da'awati umamihim ilal i'tirafi biha, sannan kuma da ainihin kiran al'ummansu da suka yi a kan su yi furuci da wannan kalma ɗin. Wa ila ibadihi ta'ala, zuwa ga bayinsa maɗaukakin sarki, wahadahu, shi kaɗai, duna na wa ila ibadatihi ta'ala, zuwa ga bautata masa maɗaukakin sarki, wahadahu, shi kaɗai, duna siwahu, banda waninsa. Shi kaɗai za a bautatawa, kar a haɗa shi da kowa. Fa inna Nuhan qala, annabi Nuhu alaihi salam yana faɗa a A'raf, suratul A'raf, yake cewa: ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kaga ai bai ce a bauta masa ba. Da ya ce ya ku mutane na, sai ce ibudullaha, ku bautata wa Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta wanda ba shi ba, shine abun bauta. Kaga duk annabin da ya zo fa baya cewa shi wani ne, baya bawa kansa matsayi na Allah, cewa yake ku zo mu haɗu mu bauta wa Allah mu tsira ranar tashin alkiyama. Haka ai annabawa suna da daraja ba ɗan ƙarami ba. Amma wai 'yan baya-baya masu zunubi daga tun duniya ha ƙasa, wai sai mutum ya zo ya bugi ƙirji yana cewa wai man ra'ani wa man menene, man ra'ani wa man ra'a man ra'ani huwa fi jannatil khuldi, wai bila buhtani ko wala menene, bila shakki ne ko ya suke faɗawa. Wai wanda ya gan shi da wanda ya ga wanda ya gan shi suna cikin gidan aljanna a matsayinsa nawa oho. Kaga annabin Allah baka shiga aljanna ba in baka yi imani da shi ba. Wani ɗan baki can wai ya zo wai in ka gan shi, ba ma shi ba, in ka ga wanda ya gan shi ma kukan lafiya lau. Ya mutum ya rudu da wannan magana ya samu matsala. Annabin Allah in ka sadu da shi baka yi imani da shi ba, ka bi karantarwarsa ba, ka yi ba shiga aljanna. To waye kuma bayansa? Mutane nawa suke ganin annabin ba suka shiga wuta? In dai gani ne, in dai gani ne sun gan shi kuma 'yan wutar jahannama, har da 'yan uwa na jini, wasu 'yan majalisarsa ne, 'yan gaba-gaba. Alƙur'ani na sauka suna kuka, amma kuma 'yan wutar jahannama. Annabin Allah, to waye kuma wanda za ka gan shi yanzu? Ba ma wai ka gan shi ba, ka ga wanda ya gan shi ma wai ka shiga aljanna. Tatsuniya kawai, Allah ya sauwaka. Sai yake cewa wa kanuhin hudun wa salihun wa shu'aibun ma minhum ahadun illa qala ya qaumi. Yace kamar yadda annabi Nuhu ya faɗa ɗin nan, haka Hudu ya ce, haka Salihu ya ce, haka Shu'aibu ya ce, ya ce babu wani ɗaya daga cikinsu illa qala, face ya ce ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahun ghayr. Duk wani annabin Allah in ya zo sai ya ce ku bautata wa Allah, ba ku da abun bauta wanda ba shi ba Allah ɗin. Annabi Musa alaihi salam qala li bani Isra'ila, ya gaya wa bani Isra'ila, yake gaya musu cewa a ghayrallahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum alal alamin. Yanzu burinku wani Allah ne zan ainihin kasantar da shi ya zanto Allah abun bauta, wa huwa faddalakum alal alami, wa da shi ne fa ya fifita ku a saman dukkan talikai. Ko bayan Allah bani Isra'ila, kasa an yi wa bani Isra'ila gata ba ɗan kaɗan ba, abinci ma daga sama a gaso musu ‘yan cila, a kawo musu darɓan zuma su sha, ba sa noma ba sa komi. Amma da ke ‘yan wahala ne ya kasa sun butulce ko suka ce na su ba sa so, da za a tsaya mutum kullum abinci ɗaya, suna buƙata su yi noma. Yanzu suka ta noman suka ta wahala, aka ɗebe ni'imar da Allah. Kai ko yanzu don Allah girki daga wajen Ubangiji ka Allah na tuba, ai ko ba na ƙoshi lafiya lau ko kuwa don tsarkakakke ne ba shi da matsala. Ba mamaki kuma yanzu kai in kai ɗin zaka nema ma sai an ɗan samu wani abu ya shiga na hamburin hayan ko kuwa yawwa.
In a noman ne, watakila ka ɗan yi wa wani abun da bai dace ba, sai ɗan matsala ta shigo. In kasuwancin ne ma, wani abu ya zo ya shigo. Amma daga Allah me zai taɓa shi? Ba abun da zai same shi. Amma suka ce ba sa so, su Bani Isra'ila. Qala li nabiyhi li Bani Isra'ila lamma talabu minhu an yaj'ala ilahan sanaman ya'buduna. Ya gaya wa Bani Isra'ila lokacin da suka nema daga gare shi ya sanya musu abun bauta, ya zan gunki wadda za su bautatawa. Wa qala Yunus fi tasbihihi, annabi Nuhu alaihi salam, a Yunus ya faɗa shi ma cikin tasbihinsa yana ce: "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Lokacin da kifi ya haɗiye shi yake ta wannan tasbihi, ya ce: "La ilaha illa anta, babu abun bauta da gaskiya sai kai Allah, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, inni kuntu minaz zalimin, ni na kasance daga cikin waɗanda suke masu zaluntar kansu." Kaga yana daga ƙa'ida ta addu'a ma ana so al'itirafu bin zambi, kai furuci da kai mai zunubi ne, Allah ya yafe ma wajen addu'arka. Shi ma kaga sai da ya faɗa ai. Hakanan kuma wa qala Yunusa wa kana nabiyina sallallahu alaihi wa sallam yaqulu fi tashhudi ko fi tashahhudihi fi salati. Annabi mu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana faɗa a cikin tasbihi ko in ce tahiyarsa cikin sallah, yana ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la." Ka duba fa annabawan Allah wanda Allah ya tsare su ya kare su, amma kullum ƙoƙarin su suna me? Suna ƙoƙarin ainihin jaddada kalmar shahada. Ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wahadahu, shi kaɗai yake, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Annabawan Allah suke faɗan waɗannan abubuwa. Sai ka samu mutum ɗan adam, inda za ka zo a wuninsa da ya yi da ashar ɗinsa da zikirinsa, wanne ya fi yawa? In ba sa ba sai ka samu ashar ɗinsa ta fi yawa, saboda wani ya ɗauki ashar ɗin yadda ka san bismillah wajen fara magana, kamar addu'a wajen ƙarewarta, da ashar yake farawa, da ashar yake ƙarewa, da surutan banza waɗanda ba su da amfani, ba su da amfani gare shi a duniya, ba su da amfani a lahira. Ga annabawan Allah, Allah ya tsare su, Allah ya ba su matsayi ba ɗan kaɗan ba, amma kullum suna tajadidin kalmar shahada a bakinsu, suna tabbatar da bautar Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Wannan adillatun naƙaliya kenan. Sai malam ya kawo mana kuma al'adillatul aqaliya, dalilai, hujjoji na hankali. Na farko daga cike ce, inna rububiyyatihi ta'ala, lalle rububiyyar ta Allah maɗaukakin sarki sabitatun dunal jadal, tabbatacciya take, babu wani jayayya, multazimatun li'uluhiyyatihi, kuma tana ainihin ɗamfare da haɗe da allantakarsa, wa mujibatun laha, tana wajabtar da ita. Farrabbul lazi yuhyi wa yumitu, shine wa Ubangiji wanda yake rayarwa kuma shi yake kashewa, wa yu'ti wa yamna, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, wa yanfa'u dur, shi ke ba da fa'ida, shi ke sa kuma mai ciwo ko cuta, shi kaɗai ke wannan. Wataran ya baka ka yi murmushi, ka yi dariya, alkhairi ya zo koko. Wataran kuma a rafka asara, a tirɓi ne, a ɓata rai. Wani ma in aka samu mara haƙuri ya faɗi baƙar magana. To duk wannan Allah shi yake ainihin sanya shi. Huwal mustahiq li ibadatin, shi ya cancanta a bautata masa, li ibadatil khalqi kenan, shi ya fi cancanta halittu su bautata masa. Wal mustawjibu li ta'allihim lahu bi ta'ati wal muhabbati, wato shine kuma wanda yake ya wajaba su allantar da shi wajen da'a da kuma soyayya. Duk so da za ka yi wa wani, to kar ta wuce son Allah da manzonsa. Su ne a'ala, su ne a sama.
Duk lokacin da aka ce za ka yi ɗa'a wa wani sama da ta Allah, ko za ka yi ɗa'a wa wani sama da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka sau hanya. Sannan wata azimu wata qadis, haka nan da girmamawa da tsarkakewa, duk Allah Maɗaukakin sarki shine kan gaba. Wa bir ragabati ilaihi, ka zanto kuma kullum kana kwaɗayi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ba kwaɗayi zuwa ga wani Allah ba. Kana kwaɗayin aljannarsa, kana kwaɗayin rahamarsa, kana kwaɗayin lafiya, kana kwaɗayin arziki, kana kwaɗayin kaza, dukkan wani abu da kake ainihin buƙata kana kwaɗayi wajen Allah. Sannan war rahbatu minhu, fargaba ma ba za ka yi ta ba sai ga gare shi. Fargabar mai lahira, ya zan cika, me zan samu a lahira? Ba wai wani ya razana ka, in ka min kaza to in muka je ha za ka ga abin da zai faru. Shi ma yana na yana ta faman yadda zai ga abin da zai faru. Rana ce ta kowa yana ta kansa. Wa yake maganar wani zai ma wani abu a lahira? A nan duniya duk ake karkarewa gaba ɗaya gaba can kan wajen hisabi ne. In kayi na daidai shi kenan, baka yi ba kuma an samu matsala. Na biyu ya ce, idza kana kullu shay'in min al makhluqati marbuban lillahi ta'ala, idan ya zanto kowane abu, dukkan wasu halittu, wato bayi ne ko suna rabbantar da Allah, suna zamo da Allah shine rabbu, bi ma'ana annahu min jumlatin min khalqihim, yana daga cikin jumlar su gaba ɗaya shi ya halicce su, wa razaqahum, shi ya azurta su, wa dabbarahum, wa dabbara shu'unihim, ya lurantar da su dukkan al'amuransu. Duk abin da zaka ga kayi, to Allah ne ya lurantar da kai shi. Kasuwa ce, sana'a ne, ci ne, sha ne, ko ma menene. Akwai abubuwa da dama wadda ba sai an je aji ba ko? To wa yake kwatanta masu in ba Allah ba? Ba sai ka je aji ka zanna malami ya ce kaza za ka yi, kaza za ka yi, kaza za ka yi ba. Kawai fikira taka Allah sai ya baka ita, Allah ya ma ainihin ilhamarsa. Wa tasarrufu fi ahwalihim wa umurihim, shine yake tasrifi na ainihin halayensu da al'amuransu baki ɗaya. Ya ce fa kaifa yu'aqqilu ta'alihihi ghayruhu, to ya kuma za a ainihin ɗan fara allantakarsa ga waninsa, min makhluqatihi, daga halittunsa, ka ce shi ma ya isa ya zama wani abu. Al muftaqiratun ilaihi, wadda shi ma yana da buƙatuwa zuwa ga Allah. Ranar tashin alkiyama yadda kake buƙata a wajen Allah, shi ma haka yake da buƙata. Saboda haka duk lokacin da aka je wajen Allah lahira, babu wani kuma wadda yake ainihin da ikon ya ma wani abu sai in Allah ɗin shi ya ce ya yi maka. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi karan kansa ba zuwa zai yayubi mutane ya shiga aljanna da su ba fa, sai ya je ya gurfana ya yi sujjada a ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Allah ne da kansa zai ce masa, ya Muhammad, irfa ra'asaka, ya Muhammadu, daga kanka, qul tusma, sal turda, fashfa tushfa. Yace daga kanka ya Muhammad, faɗi ana jinka, roƙi abin da kake so za a baka, nemi ceto a baka. Wannan duka ba umarni ba ne? To waye kuma ranar tashin alkiyama zai saka ya jihuwai? Ba ko wanda zai tashi da riga tana da ajihu 70,000, kuma waɗannan ajihai zai tsinci irin mabiyansa, mabiyansa, mabiyansa 70,000 a kowane ajihu, sai ya sarraf, sai ya tsallaka, sai ya je zazzage su a aljanna, sai ya sake dawowa, sai ya dube su, ya tsitsince su. Mutumin da zai tashi tsirara wai yake, to wannan riga ma wace irin riga ce? Oho, ta yadda za a samu ajihu 70,000 a jikin riga, sannan kuma abin da za a ɗura 70,000, 70,000, yau ko turɓaya ce aka sa, turɓaya dai wacce ta kai za ka irga ta 70,000 a ajifai 70,000, ai ina ga za ka ji a jikinka. Bare ɗan adam, ɗan adam, ɗan adam.
Sai ya yi da yawa tukuna wai. Sai a gaji a ce kai ya ƙara.
Wato ya riga ya yi iba, ya yi ifa, nan ne za a gan shi. Wancan karon kam duk yana fi wannan, Allah ma bai sani ba. Allah ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka duniya ita ce wacce za ka tsinci addini gangariya ka yi shi, ka samu kuɓuta ranar tashin alƙiyama. Duk wata tatsuniya ajiye ta, ka yi gaba kawai.
Kar ka lura da suwa ne suna yi, suwa ne ma ai ana wannan abun, manya ne, kaza kaza. Girman wani na shirme ne, mulki yake so, jagoranci yake buƙata. Don haka shi sai ya danne duk abin da zai same shi a lahira inda zai samu a duniya. Sai kun je lahiran a ta wallahi tallahi, ka tsine masa ya tsine maka, kuma a zuba ku wutar jahannama. Na natija. Shi bawan Allah a matsayinsa na bawa kullum yana lura da mai Allah ya ce, manzon Allah ya ce, saboda matsayinsa na Allah ne ya halicce shi kuma bauta ya zo yi. To ya kamata wani ya ma tatsuniya ka ɗauke ta? Ya kamata duk abin da zai gaya ma, in ya gaya ma to akwai dalili? Eh, akwai. Shikenan sai ka ɗauka in ya gaya ma dalili. In ba dalili fa, bari masa kayansa ka yi gaba. Kuma alhikimatu dalatul mu'min aina ma wajadaha akhazaha. Ita hikima ɓatacciyar mai imani ne, duk inda ya same ta sai ya ɗauka yayi gaba. Ba dole wanda ya faɗi gaskiya sai ka bi shi ba akan wasu abubuwa da yake yi. Gaskiyar ta sai ita za ka ɗauka ka yi gaba ka ƙyale shi. Wannan shine ainihin mumini mai kyau, mai hankali kenan. Sannan sai ya ce kuma na biyu ko? Na? Yawwa, wa idza batala an yakuna fi makhluqatihi, fi makhluqat ilahun ta'ayyana an yakuna khaliqaha huwa al-ilahu al-haqq wal ma'budu bis-sidqi. Yace wa idza batala, in ku ta ɓaci, an yakuna ya kasance fil makhluqati cikin halittu ilahun a samu Allah ta'ayyana wadda ya ayyana an yakuna khaliqaha shi ya halicce ta, wallahu shine Allah maɗaukakin sarki, wal ma'buda bisidiki wanda kuma za a bautatawa da gaskiya shi Allah maɗaukakin sarki. Na uku kuma ittisafuhu azza wa jalla duna ghairihi bi sifatil kamalil mutlaq. Sannan siffantuwar Allah mai girma da ɗaukaka duna gairuhu banda waninsa bi sifatil kamalil mutlaq, da siffofi wai da suke cikakku sakakku, wana kawai a yanke. Duk yadda ɗan adam da ya zanto yana da siffa, yana da kyawu, tauyayya ce, ko kuwa tauyayya ce, babu mamaki ba wata ranka zama gurgu, ko kuwa ko ka zama mai hannu ɗaya, ko ka zama mai ido ɗaya, duk dai za ta iya yiwuwa, ba wadda ba za ta yiwuwa ba. To Allah shine yake da cikakkiyar halitta, bai da naƙasu ta kowane irin hali ka ce wai Allah yana da naƙasu a wani gefe. Duk yadda za ka yabi ɗan adam, a aiwa ne mutumin karki ne, mutumin kaza ne, yana kaza, yana kaza, to akwai inda za a ce sai dai kaza dole a matsayinsa na ɗan adam. To Allah ya wuce nan. Ka kaunihi ta'ala qawiyyan qadiran, kamar kasancewar Allah Maɗaukakin sarki mai ƙarfi ne, yana da iko, aliyan maɗaukaki ne, kabiran mai girma ne, sami'an basiran mai ji ne ko mai gani. Kai kuma iya jinka iya inda kunninka ya jima. Yanzu ba muna magana gashi da speaker a nan, to akwai wanda baya jin mu, baya jin mu, bai san ma ana yi ba. Wataƙila yana nan ma kusa cross ɗin nan, ma baya jin komi. To shi kuma Allah duk inda kake yana jin ka, yana ganin ka. Sannan ra'ufan rahiman, mai jin ƙai ne kuma mai rangwame ne shi Allah. Laɗifan bi khairan mai khabiran, sannan mai tausasawa ne kuma mai ba da labari ne. Ranar tashin alkiyama duk abin da ɗan adam ya aikata za a ba shi labari, daga farkon balagarsa har zuwa shekarun da ya mutu, da kyakkyawan aiki da mummunan aiki, duk wanda ya yi sai an ba shi labari. Zai karanta ma da kansa, a ba shi littafinsa ya karanta. Mujibun lahu ta'alihi qulubu ibadihi lahu, wato shine wanda yake wajibi ne a ainihin juyar da zukatan bayinsa zuwa gare shi, bi muhabbatihi da soyayyarsa, wa ta'azimihi da kuma girmama shi. Shi kadai wanda yake ya kamata mutum ya mai da al'amarinsa zuwa gare shi, ya zanto yana son sa, yana girmama shi. Wa ta'alihi jawarihim lahu bi ta'ati wal inqiyadi, sannan kuma gaɓoɓin mutum Duk su zanto sun allantar da Allah wajen yin ɗa'a da kuma ciratuwa zuwa gare shi. Duk abin da za ka aikata da gaɓarka, ka tuna Allah ya ce kai ko kar ka yi. In Allah ya hana, sai ka bari. In ya ce a aikata, sai ka aikata. Ɗa'a kuma ita ce duk abin da Allah ɗin ya ce a yi, ba tunani, ba shawara, ba kuskunda. In dai Allah ya ce a yi kawai, take kawai ka aikata, saboda shi ya halicce ka. Wataƙila ɗan adam ne in ya baka shawara, sai ka nemi shawarar wani, ko ta wani wataƙila keken ɓera yake so ya ɗora ka. To shi Allah akwai abin da zai iya ɗora ka kan keken ɓera? Duk abin da Allah ya ce ka aikata za ka samu kaza, babu ku kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ce in kai kaza za ka samu kaza, to tabbas ne ka samu, an gama. Ai daga nan duniya ya irga wayansu a gabansa, wani ɗan aljanna, wani ɗan aljanna, mutum nawa? Akwai asharatul mubashshirina kam sanannu ko? Dukkansu 'yan aljanna ne garanti, ba su da matsala. Kaga shi kenan ba mai ba da labari wanda yake tabbatacce sai Allah da manzonsa. In suka faɗa shi kenan su labarin su tabbatacce ne. Amma ɗan adam zai iya baka labari a samu kusakurai a ciki, wani ma a samu ƙarya ce aka shirya a matsayinsa na ɗan adam. Allah ya samu dace. Lokaci ya yi? To za mu yi matsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya sanya albarka, kusakure muna roƙon Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka rigaye mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya kare mu da lafiya da imani, ya ba mu ikon bautata masa da lafiyar da ya ba mu. Allah, garin da muke ciki, ƙaramar hukuma, jiha, ƙasa baki ɗaya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu ƙoƙarin sanya fitina cikin al'umma, Allah ka fi mu sani su duk inda suke. Masu gyaruwa, Allah ka gyara mana su. Wayanda ba za su gyaru ba, Allah ka mai da musibar su da bala'in su a kansu. ‘Yan kasuwanmu, masu manomanmu, masu sana'ar hannu, ma'aikata, duk wanda yake ƙoƙarin rufa wa kansa asiri, Allah ka ƙara rufa masa. Wanda yake kuma nema ta hanyar da bata dace ba, Allah ka gyara halinsa in mai gyaruwa ne. Dan bai mai gyaruwa ba ne, Allah ka nesanta mu da cutarsa. Allahumma inna nas'aluka alkhayra ad-dunya wal akhirah wa na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Allahumma aslih zata bainina wa alif baina qulubina wa hadina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.